Yi wa al'ummar Gusau ta biyu wadda ta ƙunshi Magami, Rijiya, Wanke, Mada, Ruwan Ɓore, Wunaka. Ina musu barka da sallah. Ya Allah ka sa a yi shagali lafiya a ƙare lafiya.
Wato www.bahasanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da tashoshi na 'yan jarida ɗan kullum Online TV da kuma Bahasan TV, inda za mu tattauna da Honorable Ibrahim Garba Liman, ɗan majalisa na biyu na Gusau mai wakiltar Gusau ta biyu. Kuma za mu samu damar tattaunawa da shi kan yanayi da ake ciki na wannan sallah. Honorable, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu mai farin jini.
Yawa, barkar ku dai.
Honorable, yau take sallah, wani irin saƙo gare ka ga al'ummar yankinka na Gusau ta biyu a jihar Zamfara?
Gaskiya ne. Na farko suna na dai Honorable Ibrahim Garba Liman Fegin Mahe, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta biyu. Kuma alhamdulillahi muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana. Allah ya nuna mana wannan rana, ranar Idi. To muna yi wa 'yan uwanmu da Allah ya nuna mana wannan rana, muna musu barka da arziki da Allah ya nuna mana wannan rana. Alhairan da ke ciki Allah ka sadar da mu, sharrukan da ke nan Allah kau da su a gare mu, kuma Allah ya sa muna cikin wa'anda mun kai ibada karɓaɓɓa. Kuma ina yi wa al'ummar Gusau ta biyu wadda ta ƙunshi Magami, Rijiya, Wanke, Mada, Ruwan Ɓore, Wunaka. Ina musu barka da sallah. Ya Allah ka sa a yi shagali lafiya a ƙare lafiya. Alhairan da ke nan Allah ka sadar da mu da suya, sharrukan da ke nan Allah ka kau da su a gare mu. Na'am.
Honorable, gashi Allah Maɗaukakin Sarki cikin iyawar shi ya ƙaddari da cewa kai ne shugaban kwamiti ɗin lahiya da kuma magani na jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
To wani irin tsare-tsare ne gare ka a naka ɓangare domin ganin cewa al'ummar yankinka sun amfana da wannan kwamiti inda kake ciki?
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kai mani. Domin ni dama muna farko muna addu'a Allah ya bamu gwamna na ƙwarai mai kirki, kuma alhamdulillahi Allah ya bamu. Kuma muna addu'a Allah ya bashi waɗanda za su yi aiki tare. Kuma insha Allah wannan tambaya kamar da kai man cewa ɓangaren lahiya. To in Allah ya so ya yarda mun zo, Allah da an bada wannan kwamiti, Allah da iyawa ce insha Allahu za mu tsaya mu ga al'ummar jihar Zamfara sun samu sauƙi, domin muna fama da matsaloli a asibitoci. In ka ce za ka ga muna da ƙarancin ƙwarewar likitoci, muna da ƙarancin magunguna. To in Allah ya so ya yarda muna da tabbacin mai girma Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne wanda ba ya zo don ya kwashi dukiya ta jihar Zamfara ba, ya zo ne domin ya ga ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Kuma Allah da iyawa ce da iko ne ya bani wannan ɓangare ne domin ni ina da ɗan ilimi kaɗan ɓangaren lafiya. Kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari tsayin daka da neman shawarwari na gabaninmu da kuma shawarwarin abokanan aikinmu, mu ga mun tabbatar da al'ummar jihar Zamfara sun samu sauƙi wurin in sun ji da mara lafiya a asibiti da kuma wurin magani. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin wannan in Allah ya yarda.
Da ƙarshe Honorable, duba da ƙarancin lokaci, wani irin saƙo gare ka ga al'ummar yankinka da jihar Zamfara in gabaki ɗaya?
Alhamdulillahi, ita ma wannan tambaya da kai man ta ƙarshe na ji daɗinta, domin dama ina da muradin idan Allah ya ƙaddarci mun koma mun hutu ya ƙare na sallah mun koma, to akwai wani abu wanda ya damuna mu especially a inda nake jagoranta, domin akwai wata hanya na nan wadda ta tashi tun daga Mada ta je wani ƙauye ana ce mai Tsuna, ta bi cikin garin Fegen Mahe, ta isa har zuwa Wunaka. Domin waje ne wanda gaskiya alhaƙiƙanin gaskiya ya ɗauki tarihi mai ma'ana. Domin na farko Sambo ɗan Ashafa, yanzu haka labarin da nake maka yana da hubbari a Wunaka. Kuma akwai al'umma wanda ke tasowa daga Ɓangarora daban-daban suna son su je su kai ziyara, kuma to amma saboda yanayin hanya gaskiya ba su samun damar zuwa. Na biyu, muna da manya-manyan 'yan kasuwa, kuma muna da manya-manyan manoma, kuma idan sun yi noman nan, wallahi hanyoyin na yadda za su fito da kayansu, wallahi abin tausayi ne kuma abin baƙin ciki ne. Amma insha Allahu, idan Allah ya ƙaddarci wannan lokaci na hukuma kan aiki, to wannan ƙuduri na insha Allahu zan kai shi mu ga hanyar na in Allah da an yi ta. Duk da yake cewa gwamnatocin da suka gabata an ba wasu kwangila.